Akwai cincin namu na gargajiya, sannan kuma akwai Fanta cincin irin na 'yan gayu, wato irin wanda nake son nuna muku a wannan bidiyon. Da wannan recipe zaki cincin da baya shan mai, ga auki, ga kuma daɗin gaske. To da farko dai muna buƙatar roba ne mai ɗan faɗi wanda zamu kwaɓa cincin namu a ciki kamar haka. Sannan kuma sai na kawo fulawa na na zuba a ciki. Za mu yi amfani ne da fulawa kwano ɗaya, wato gwangwani 16 kenan. Sai na kawo siga gwangwani 1.5 na zuba. Na kawo baking powder 2 tablespoon na zuba, na kawo gishiri 1 teaspoon na sa, sannan sai na kawo butter, wato Simas ɗin nan, leda ɗaya na juye a ciki. Amfani da siga ba mai yawa ba a cikin cincin yana rage shan man da cincin yake yi, shi yasa za mu yi amfani da gwangwani 1.5 kawai. Kuma ku tuna cewa za mu sa Fanta a cikin cincin namu, wanda shi ma kanshi yana da sukari a cikinsa. Bayan kin gama zuba butter ki a ciki, za ki murmuza shi ne haka, wato butter ya haɗe da wannan fulawa da sauran kayan haɗin har sai ya zama babu lumps na butter butter a ciki, wato ya koma kaman fulawar sanada. Idan kin kalli bidiyon nan har nan wurin, please you should subscribe to my channel if you are not yet subscribing, sannan kuma ki liking, ki commenting under this video. By the way, subscribing kyauta ne, so kar ku manta ku yi subscribing wa channel ɗina. So gashi na gama incorporating wannan butter a cikin fulawa. So daga nan kuma sai na kawo kwai guda biyu, sai na fasa a ciki. Wannan kwan is optional, amma baki da kwai a gida ba lalle sai kin sa ba. So sai na kawo Fanta ƙananan roba guda biyu, zaki iya amfani da babban roba guda ɗaya. Shi amfanin sa wannan Fantan a cikin cincin shine yana ƙara ma cincin flavor sosai, zaki ji taste ɗin ya bambanta da cincin da ba a yi da Fanta ba. Sannan kuma wannan gas na cikin Fantan yana ƙara ma cincin crunchiness. So na juya ƙaramin roba guda ɗaya a ciki, sai na ɗan kwakwaba haka da ya ɗan shiga jikinsa, sai na kawo shi ma ɗaya roban, sai na buɗe, sai na zuba a ciki. In kina so zaki iya juya duka roba biyun a take, saboda zai iya ɗaukan gaba ɗaya guda biyun, sannan ma har ma sai kin ƙari da na uku, ko kuma zaki iya ƙara da ruwa. In ma ba kya son Fantan ya fita sosai, instead of roba guda biyu da na yi amfani da shi, zaki iya amfani da guda ɗaya kawai. So muna buƙatar mu kwaɓa cincin namu yayi tauri ne sosai, irin kwaɓin yadda ake wa dubla haka zaki kwaɓa cincin naki saboda kar ya sha mai. In kika kwaɓa shi yayi ruwa, irin bai kama jikin shi yayi tauri ba, to in kin zo soya shi zai sha mai. Na sauke ƙasa ne, sai na ƙarasa kwaɓa, sai na dawo da shi sama saboda akwai ɗan aiki kaɗan. So bayan na gama kwaɓa shi, ga yadda ya zama. Kun ga yanayin taurin sa yadda ake so, yanda ko kin ɗauka a jiki a hannunki ba zai dinga kakkama hannunki ba. So daga nan kuma na bar shi ne yayi resting for like 1 hour to 2 hours. Za ki iya kwaɓa shi da safe ma, ki je ki aikin ki, in kin gama da rana ki zo ki yayyanka shi ki soya. Amma abin da na manta in faɗa muku shine, in har biki sa Fanta roba biyu ba, kin yi amfani da roba ɗaya ne, sai kin ƙara aukin siganki saboda ba lalle ne ya zama sugary yadda kike so ba. So bayan yayi resting, gashi nan na ɗauko na raba kashi uku ne, sai na ɗauki kashi na ɗaya, sai na kawo na sa akan working surface ina, sai na ɗan ƙara irin molding nashi aka yi ɗan ƙara haɗe jikin shi. Daga nan kuma sai ki samu rolling pin naki, sai ki rolling nashi flat. In ma baki da rolling pin, zaki iya amfani da kwalban Maltina haka, ko kuma zaki iya amfani da cup kamar yadda nake yi a bidiyon nan. This process yana da wahala sosai saboda gaskiya kwaɓin cincin ɗin yana da tauri, so kafin ki rolling nashi flat zai ɗan ɗauki time. So bayan kin gama rolling nashi flat, zaki samu wuƙa ne ko kuma ki iya samun wheel cutter kamar wannan, sai ki ciccire edges ɗin. Daga nan kuma sai ki yayyanka shi to your desired shape. In ma kina so ki yanka shi square shaped kamar wannan ne, in ma mini cincin zaki da shi, in ma wannan dogo dogo mai kama da kulikulin zaki yi, sorry, anyone you choose to do dai zaki iya yi a wannan point ɗin. So na gama yayyanka first batch na cincin nawa, sai na ɗauko, sai na ɗan rarraba wanda suka ɗan haɗe jikinsu, sai na samu tray, sai na zuba a kai kafin na yi moving to yanka second one ɗin. In kina so, a yayin da kike yankawa zaki iya sa manki akan wuta, in ya ɗau zafi kina soya wasu, sannan kina yankawa. But as for me, sai da na bari na gama yanka komai da komai kafin na je na fara soyawa, saboda in ba suyan shi ma attention da ya kamata. In zaki soya cincin naki, kar ki cika shi a cikin mai yayi yawa sosai, ki sa shi irin Moderately haka, kar ki cika mai ta inda zai zama babu space haka, zai sa cincin ɗin ya sha mai. Sannan kuma ki bari sai man ki ya ɗau zafi kafin zaki zuba cincin naki. So ga cincin nawa nan bayan na gama soya shi, wannan ba gaba ɗayan shi kenan ba gaskiya. Na soya about 1/3 ne, na bar sauran saboda azumi yana ɗan damuna, na ce in an sha ruwa zan ƙarasa.